بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
الحمد لله. إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'du, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, garin Bauchi, a wannan babban masallaci wanda sunan shi ya yaɗu a ko'ina wurin yaɗa sunnar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Lalle sharaf ne gare ni, sannan kuma ni'ima ce da yake ya zama wajibi in gode wa Allah kanta, in samu kaina a ce in gabatar da wata nasiha a gaban malamaina da kuma 'yan uwana masoyana a addinin Musulunci. Muna fatan kamar yadda Allah ya tara mu a wannan wuri, Allah ya yafe mana zunubanmu, ya tara mu gidan aljanna gabaki ɗaya. 'Yan uwa masu daraja, Sheikh Ibrahim Dasina ko a Doctor, tun da ya yi magana kalmar Sheikh, ya yi bayani akan mu karkata nasihan nan tamu zuwa ga abin da ya shafi zaman lafiya. Zan iya cewa kaya sun tsinke jikin kaba, kasancewar wanda ya fito daga yankin Difa, wanda yake opposite da yankin Borno, idan aka zo ana magana zaman lafiya, ana magana akan wani abu ne wanda yake ya san daɗin shi kuma ya san ciwon rishin shi, domin dukkanin guda biyu mu rayu cikinsu. Muna fatan Allah ya zaunar da ƙasashenmu gabaki ɗaya lafiya. Matashiyar wannan karatu ko wannan nasiha a taƙaice shine hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zan karanta kuma in ɗan yi bayanin shi a gurguje saboda karamcin lokaci. Faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake jan hankalin musulmi duk lokacin da ya samu kanshi a wani yanayi, to ya tuna ni'imomin da Allah Ta'ala ya mishi. Daga cikin ni'imomin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tunatar da mu a cikin wannan shine faɗin shi sallallahu alaihi wasallam: "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, indahu qutu yawmihi, faka'annama hizat lahu dunya bi hazafiriha." Duk wanda ya wayi gari a cikin ku aminan fi sirbihi, yana mai cikin zaman lafiya, yana amintacce, fi sirbihi, a garinsu ko a gidansu ko a ƙasarsu ko a danginsu, shine sirb. Garinku ka tashi lafiya lau, ba ƙaran fashe-fashe, ba ka jin tsoron wani ya kawo ma hari, ba ka jin tsoron komai, kwanciyar hankali. Wanda wannan ita ce ni'imar da Allah Ta'ala ya goranta wa mutanen Makka lokacin da suka butulce ba su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yake gaya musu cewa ba sa ganin Allah Ta'ala ya sanya suna zaune a wani wuri amintacce, alhali Allah ya ce wa yutakhatafu nasu min haulihim, mutanen da suke kewaye, garuruwan suke kewaye da garin Makka, ana ɗoki ɗaya-ɗaya, ana karkashe mutane a cikin wannan wuri. Ni'imar zaman lafiya ni'ima ce wadda ba ƙarama ba. Idan mutum ya wayi gari a kan shi a cikin wannan lokaci, to ko shakka babu, ba abin da zai iya yiwuwa sai da zaman lafiya. Baka isa mu iya taruwa a wannan masallaci dubunnan mutane ga suna a gabana ba, idan har aka ce ana shakkun wani ya shigo da wani abu wanda zai iya tayar da hankali. Gabaki ɗaya mafi yawanci masu shigowa 'yan kaɗan ne, sauran sai dai mu kalla ta ga window. Me ya tarar da mu a nan bayan ni'ima ta addinin Musulunci? Ita ce ni'imar zaman lafiya. Don haka wajibi ne dukkanin wani abu da zai kawo tashin hankali, Musulunci sai haramta shi. Inda za ka lura da haka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta da in za ka shiga kasuwa kana ɗauke da makami wanda yake yana da kaifi ko tsini, zai iya cutar da ɗan uwanka musulmi, sai Annabi ya ce riƙe tsinin kafin ka shiga. Me yasa? Kana iya yanka shi ko ka soke shi da wannan abun, daga ƙarshe rikici tsakanin kai da shi ya koma rikici tsakankanin danginka da nashi, ya koma rikici tsakankanin ƙabilarka da tashi, ko kuma tsakankanin garinku da nashi. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbi, sai ya ce mu'afan fi jasadi, yana da lafiya a gangan jikin shi. Wani ɗaya daga cikin magabata ya ce idan har za ka iya barci ba tare da ka sha magani ba, za ka iya miƙewa ba tare da ka dogara da kowa ba, sannan kuma za ka iya kwanci ba ka tunanin cewa wani ya kama hari, ya ce ka yi wa Allah godiya, domin Allah ya baka abin da wani yake fata ya zamanto mafarki a wurin shi. Wanda a yau galiban irin wa'annan ni'imomi ba mu cika duba su ba. Rishin lafiya da ko wani yanayi da ɗan adam zai samu kanshi a kai. A yau duk wanda yake zaune a kudancin Najeriya yana kallon 'yan arewa suna cikin wani yanayi na tashin hankali. Wanda yake arewan yana kallon 'yan arewa maso gabas su suke cikin wannan tashin hankali. Su ma waɗanda suke can akwai wasu local government da ake kallon su suna cikin wannan. Idan ka duba sai ka ga ka fi wani ni'ima, wani ya fi ka. Ya za ka yi wa Allah godiya? Shine sai Annabi ya ba mu ka'ida, ya ce a rayuwa kada ka dubi na sama da kai, ka rinka duba na ƙasa da kai. Me sirrin ya ma'aikin Allah? Sai Annabi ya ce fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Wannan zai sa ɗan adam ba zai rena ni'imar da Allah ya masa ba. In baka san Allah ya ma ni'ima ba, ba za ka gode ba.
Wanda kuma bai gode ba, Allah ba zai ƙara masa ba, domin shela Allah yi. Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah ya yi shela cewa idan za ku gode, sai ya ce shakartum, bai ga akan mi ba, domin ni'imomin Allah suna da yawa. Ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaba ta biyu yayi bayani akan duk wanda ya waye gari lafiya a cikin yankinsa, yana da lafiya a gangan jikinsa, inda huqutu yawmi, yana da abin da zai ci na ran nan. Ran nan yau muna matsayi yaushe ne aka makalla? Asabar. Kana da abincin Asabar, to ka gode wa Allah, kada ka dinka duba wa yake da na sati. Domin idan kana da na Asabar, akwai wanda shi sai ya fita zai nema, akwai wanda ma in ya hutan ba lalle ba ne ya samu, kai akwai wanda ma baya da lafiya, hutan ma bai isa yi ba, kuma ba dangin da za su iya tallafa mishi. Ya za ka iya wa Allah godiya akan wannan? Shine ɗaya daga cikin magabata ya ce na damu, na yi wata ɗaya ina yawo ba takalmi, ana tsananin rana. Ya ce har na rinka tunanin wai wani laifi na yi wa Allah. Ya ce amma ina kewayowa na fito daga sallah azahar, ya ce ana tsananin zafi, sai na ga wani bawan Allah ana tura shi, an ɗauke shi a aka saboda kafar shi ta samu matsala, an yanke masa kafa. Ya ce ban ji zafin ranar ba, na faɗi na yi wa Allah sujada, domin ina da kafar da zan taka, wani kafar da zai taka ma bai da ita. Shi yasa duk halin da kake ciki ka yi wa Allah godiya, domin akwai wanda me yake suna kafi. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata shagon sa ya ƙone kurmus, da aka ce mai shago ya ƙone, yayi istirja'i kuma sai ya ce alhamdulillah. Sai aka ce ya za a ce an yi asara kuma kai godiya ga Allah? Sai ce dole in yi istirja'i domin musiba ce. Yace kuma dole in yi godiya ga Allah domin ba mamaki ina barcin ranar ni shagon zai ƙone haddani, amma sai Allah ta'ala ya tseratar da ni. Innahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu dunya bi hazafiriha. Neman qutu yawmihi wajibi ne ga dukkanin musulmi ya tashi nema. Allah ta'ala ya gaya mana a harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu zamanto masu dogaro ga Allah. Malamai suka ce duk wanda ya dogara da iliminsa, santsi yana iya ɗaukan shi. Wanda ya dogara da ƙarfinsa, talallabiya na iya ɗaukansa. Wanda ya dogara da dukiyar shi yana iya talaucewa. Wanda ya dogara da dangin shi suna iya tarwatsewa. Amma duk wanda ya dogara ga Allah, ba abin da zai same shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu dogara ga Allah, amma mu tashi mu nema. Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Da za ku dogara ga Allah cikakken dogaro da ya kamata, da Allah ya arzuta ku kamar yadda yake arzutar da tsuntsu. Sai ba da sifa ya ce tagdu khimasan, tsuntsu yana sauko ya huta. Ashe me ake nuna ma dogaro ga Allah shine ka fita da sassafe ka je ka nema, domin nema da safe akwai albarka. Annabi ya ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ya Allah ka sanya albarka cikin abin da al'ummata take nema a sanyin safiya. Duk abin da zaka nema, karatu ne ko wani abu ne, in dai zaka neme shi da safe to lokaci ne mai albarka, Allah ta'ala zai baka shi kuma ya sa albarka. Ƴan uwa masu daraja, albarka da ita zan rufe magana ta kafin in yi wa malam gyara, saboda malam ya muna kwange. Ai haƙuri, ibada ta ɗan nauyi. Albarka ko da lokaci ƴan uwa da ake cewa mutane su takaita da halal saboda neman albarka. Ka yi ƙoƙari amma ka takaita da halal, inda za ka gano bambancin yawa da albarka. Mu dai a Nijar, ko in ce a yankin da na fito Difa, matar kare sunanta kariya. Ban san na me kuke cewa ba. To kariya in ta tashi aihuwa tana aihuwa 6, 8, 10, akwai ma wadda ta taɓa aihuwa a dozin. Ni a gona ta na taɓa ganin kariya da ta aihi dozin. Tinkiya kuma in ta tashi 1, 2, 3, in aka zo laye wani za a yanka ɗiyan tinkiya, ɗiyan mai ɗaya. In aka zo suna ɗiyanta, in ka je abatuwa ɗiyanta, in aka zo layya ɗiyanta. Kuma yau da za a baka kwangila a ce ana so cikin sati ɗaya ka nemo ɗiyan mai ɗaya ɗayan nan guda 1000, za ka iya samuwa. Amma ita wacce mai aifo 12, in aka baka wata ma ba za ka samu 1000 ba. Me yake nuna ma? Domin Allah ya nuna ma wannan kaɗan ne, amma Allah mai albarka sai wanzu. Wancan ɗan kaɗan mai yawa ne, amma kuma Allah ya cire albarka. Shi yasa in mutum ya takaita da halal, yayi ƙoƙari wurin neman ta, sai kaga Allah ta'ala ya sanya albarka. Kwangin da nace tun na ga malam ya tashi, malam ya yi bayani akan Sheikh Usman Dan Fodiyo, akan cewa ɗan Najeriya ne. Shi kuma yana kuka da cewa Sheikh Mukhtar Yola ana danganta mai Yola amma ɗan jihar su ne. Idan baka yarda a cikin ƙasa ɗaya a ɗauki Sheikh Mukhtar a kai Yola ba, ni ya zan ya ɗauko Sheikh Usman a kawo Najeriya? Alhali ƙanin shi garinsu yana nan, sunan shi Marata, kusa da Madawa a cikin jihar Tawa. Abdullahi na Gwandu yana cewa idza maratta maratta hayyi hayya wanshur alaihim lu'lu'an wa zabarjati. Wa idza maratta maratta ay wa idza maratta bi marata, haza mansubun li nazil khafi. Da a nan ya kamata in tsaya, abin da muka daidai Allah ba mu lada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kamar yadda 'Yan uwa suka gabatar da godiyarsu da kuma jinjina ga waɗanda suka yi mana kara wajen halatta wannan taro. To ni ma ina taya su tare da addu'ar Ubangiji Subhanahu wata'ala ya saka wa dukkan wanda ya gabatar da wata ɗawainiya, ko da ta munna ce, da abin da ya fita. Ubangiji Allah ya mayarwa da kowa mafi alkhairin abin da ya yi. Su kuma 'ya'yan nan namu Allah ya ba su zaman lafiya, ragowar kuma da suke ƙasa Allah ya azurta su da mazaje na gari. Allah Ubangiji ya shirye mu, ya shirye zuriyarmu baki ɗaya. To, a ko da yake an ba da matashiya akan gudunmawar malamai ne wajen tabbatar da zaman lafiya, ina jin haka na fusga Malam Ibrahim Disina ya faɗa. To, kamar yadda muka sani, su malaman su ne wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora wa alhakin kiyaye saƙon Allah wanda Allah ya aiko manzanni da shi domin a shiryar da duniya da ɗora ta akan turba, tabbatar da komai yana tafiya daidai. Da aka fara kawo matsaloli a cikin tafiyar da al'amarin duniya, abin da ya shafi aƙida da abin da ya shafi zaman lafiya, wayannan annabawan dai da manzannin su Allah yake saukarwa da wahayi domin su kawo gyara kuma su tada komaɗa, su gyara abin da ɗan adam ya lalata ya ɓata. To Allah ya taimaki wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da rashin yankewar wannan hasken, ya zama su malamai su suka ɗora tun daga ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka sanar da wafatinsa. A ranar Sayyidina Abubakar ya fara ƙoƙari wajen dawo da tsaro na aƙida, al'amnul fikri, wajen gyara aƙidar waɗanda suke ganin kamar Annabi sallallahu alaihi ba zai mutu ba. Ya ce manzo Allah ya mutu, kuma ya kawo aya da ta sa musu nutsuwa, ta kwantar musu da hankali. Sannan ƙofar da aka fara samu ta da'awar annabta ta ƙarya da kuma canja shari'ar manzo Allah suna ta rashin ba da zakka, nan ma sai na Abubakar take toshe wannan ƙofar. Sa'an nan kuma matsalar da aka fara samu ta kuskure da ake yi wajen karanta Alƙur'ani saboda rashin ƙwarewa ta wa'yansu baƙi da suka shigo, nan ma sai na Abubakar ya tashi ya ba da tsaro, ya toshe wannan ƙofar. Sannan kuma gani-gani da wa'yansu makwabta suke yi wa daular musulunci, suna ganin kamar a tunda maza Allah ya rasu to ya kamata ita ma daular ta rasu. To take sai na Abubakar ya tura dakaru, wasu zuwa Farisa, wasu zuwa Ruma, kuma ya tsara sahabbai, manya-manyan sahabbai, ko umara baya barin su su je illa bi shiqqil anfus, domin su tsaya a ci gaba da gina tubalin wannan shari'a kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi ya bari. To haka abin ya ci gaba har izuwa wannan lokacin, wanda ba wani abu na jin daɗi da kwanciyar hankali da ya samu al'umma wanda ya kamata ya zama ba gudunmawar malamai. Haka zalika babu wani abu na tashin hankali da za a iya warware shi wanda babu sa hannun malaman addini. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. محل الشاهد أنا شيني a abu na daɗi ko na rashin daɗi, dawo da al'amarin zuwa ga masana ulul amr, wanda Imamu Ibn Jarir Tabari bi sanadin sahih ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce ulul amri minhum ɗin nan ana nufin su ne masana fiqihu wanda suka san addini. An rawaito daga Abul Aliya Ar-Riyahi da Qatada ibn Di'amat as-Sadusi da jumla ta malaman tafsiri, duka sun yarda cewa a al'amura na rayuwar duniya malamai masana Allah su ya kamata su taka rawa wajen ganin an ɗora al'amura akan bigiran da ya dace. Ba dole sai malami ya zama liman ya ja mutane sallah ba wanda ya fi kowa ilimi, domin an samu su Abdullahi dan Umar, su Abu Huraira tare da tarin ilimin su, amma akwai limaman da ba su kai su ba, dan tabi'ai ma sun ja su sallah, kuma ka ga liman ratibi yana ƙasa da su a ƙwarewa ta sanin Alƙur'ani.
Da kuma sanin makamar shari'a da yawan riwaya, amma duk da haka suna bin sa. Amma idan al'amari ya zo da ya shafi al'umma, dole wajen su za a sake dawowa. Waɗannan manya-manyan malama, ba dole ne sai an bashi khilafa ba ko an bashi mukami, amma dai abin da ya shafi al'amarin al'umma to ta kansu ake farawa. Shi yasa idan kuka lura, tun bayan rasuwan Muawiya ibn Abi Sufyan da ya fara sunnanta wilayatul ahad, cewa ga wanda zai gaje ni in na rasu, farkon abin da ya fara yi, aika wasiƙu zuwa ga manya-manyan sahabbai, saboda kusancin zamansu da Annabi sama da kuma iliminsu, ana neman amincewarsu. To kuma haka abin ya ci gaba har izuwa daular Abbasiya. Duk wanda yake so ya naɗa na bayansa sai ya nemi haɗin kan malamai tukuna, saboda suna sane da cewar malamai suna da rawa da suke takawa wajen tabbatar da zaman lafiya da ɗora mutane akan turba. Shi yasa a lokacin Ma'amun, Khalifa Ma'amun, akwai amir ɗinsa wanda yake a Khurasan, wanda ya tura Khurasan, ya taho akan hanyarsa ta tafiya sai dare ya yi masa, tunda kuma yaƙi ne za a je a kori wa'yansu a Sagar, sai ya da zango a garin Marwa. To da ya da zango sai ya zanto shugabannin da kuma malamai ne duk da haka, sai ce yana ganin ba zai yi bacci ba, a nemo masa wani daga cikin masana malamai domin ya taya shi hira da daddare. Hira ma sai an nemo malami. Sai ta ce to gaskiya mu a nan garin amma akwai wani malamin makarantar allo da ake kiransa Alqasim ibn Sallam Abu Ubaid. To ba wani mutum, ba wani damuwa aka yi da shi ba, ƙauye ne Marwa a lokacin. Sai aka nemo Alqasim ibn Sallam, sai aka yi shi, suka je suka zauna suka fara hira. Ya shiga Ƙur'ani ya ga mutumin nan ya kai makura, ya shiga ilmin ruwaya ya ga ya kai makura, ya shiga luga ya ga bango ne shi a luga, duk inda yake tunani malamin nan ya kai. Yace kuma daula tana da irinka kuma kake zama a ƙauye? Gari ya waye yasa aka tara masa manyan garin, ya ce ku yanzu kuna da mutum irin wannan ba ku sanar ba? Sai ya ce to yanzu sauri yake yi saboda tafiya yaƙi, ba zai kuma yiwu ya tafi da shi ba, bai san yadda abin zai kaya ba. Shafaqatan alaihi, sai kawo dirhami 100,000 ya bashi ko 10,000. Sai ce in na dawo zan ga me zan yi akan al'amarinka. Kafin ya dawo, Abu Ubaid ya gama wallafa littafinsa na Gharibul Hadith. Da izo i gan shi i juya littafin sai yake cewa, da ya gan shi sai yake cewa a da Abu Ubaid ya dawo da shi Tahir ibn al-Husayn amiru Khurasan, da ya zo iga wannan littafin na Abu Ubaid, shi ne ke cewa to gaskiya zunubi ne barin mutum malami irinka a wannan gari. Me za mu ce da Allah ba idan muka baka anan, me za ka amfanar da al'umma? So da haka yasa aka tattara shi Abu Ubaid aka mai da shi Khurasan, aka kuma sa masa wannan albashin na dirhami 10,000 domin a tsarki masa da mutuncinsa, saboda gudunmawarsa a cikin al'umma za ta kawo tsaro na tunani, al'amnul fikiri, za ta taimaka wajen kawo tsaro, domin za a ba wa mutane tarbiyya. Idan mutane suka samu tarbiyya za a samu rangwamen corruption. Domin ko Allah ya faɗa a cikin suratu Hud, walaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ard. Ulu baqiyatin ɗinnan bi ijma'il mufassirin sune malamai masana Allah, sune yanhauna 'anil fasadi fil ard. Kuma an yi ijma'i akan cewa daga cikin abubuwan da suke kawo tashin hankali akwai corruption. Domin matsalolin da muka fuskanta a awilatul akhira a Najeriya a ƙarshe-ƙarshen zamanin nan, tsakanin banditry da kuma insurgencies tsakanin gabas ga arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma a yanzu, da yawa daga ciki akwai zalunci da babakere da handama da jagaliya ta siyasa. Kowa ya san waɗannan sun taimaka wajen ƙara bunƙasa al'amura na rashin samun daidaito. Kai hatta rikice-rikice da ake samu tsakanin malamai, ai an samu rikice-rikice a da tsakanin malamai, amma kafin dawowar demokuraɗiyya ba irin rikicin yanzu ake samu ba. To shi ma ɗin duka akwai wato matsala ta corruption, wanda da a ce An ba wa malamai dama sun yi aikin da ya kamata su yi, to wallahi da an samu rangwame daga waɗannan matsalolin da yawa. Abin da ya kamata in cike da shi shine, su kuma malaman, ba zai yiwu ka zama malami na Allah da son burge mutane ba, sawa'un burge mutane da shiga ko burge mutane da zalaƙa ta zance ko burge mutane da iya taɓa duk wanda kake ganin zaka iya taɓawa. Zaka samu ɗaukaka ne da daraja a wajen Ubangiji idan ya zanto kana iya ɗora mutane akan hanyar da ta dace a bisa tsarin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi suke so. Al-Imam Shafi'i a cikin Kitabun Risala nasa ya faɗa a farko-farko Albayanul Khamis, yake cewa: "Walaisa li ahadin abadan, walaisa li ahadin abadan an yaqula fi shay'in halla aw haruma illa min jihatil ilm." Baya halatta ga duk wani mutum da yake jin ya isa ya halatta wa mutane abu ko ya haramta wa mutane abu sai in yana da ilimi. To bari ku ji me ilimin, shine mahallin shahid. Yace: wa jihatul ilmi al-khabaru min kitabin aw sunnatin aw ijma'in aw qiyas. Ilimin kuma shine a ce maka Allah ya ce, in an tashi fassara kuma a fassara maka irin fassarar da magabata suka fassara. A san hadisan gwargwado, kada a dinga fassara maka hadisai da molanka ko kuma da wani tunani naka kai kaɗai, wanda watakila a cikin majalisun ma a samu wanda ya fi ka iyawa. A'a, a fassara shi da irin tsarin da aka san in an buɗe littafi haka ake gani ana fassara hadisan. Sannan kuma ijma'i na malamai, ba zai yi kana malami ba amma kullum ba a jin kana naƙalto magana daga malamai, sai dai ka dinga fitar da magana daga min kisik, ko kuma kana naƙalto magana daga waɗanda ba malamai ba. Yanzu kawai kullum zan zo in ce muku Abraham Lincoln ya ce kaza, John Jack Rosso ya ce kaza, to ba magana addini nake ba. Ya kamata su waɗannan in zan faɗi wata magana tasu in faɗa ne a abin da yusta'nasu bi. Amma diman da'iman ya zama ina cewa Imamu Malik ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, au kiyasin, ko kuma ya zama zaka iya yin kiyasin wata matsala amma a irin sigar da aka san malamai suna yi. Amma ka cika majalisi da ban dariya da barkwanci, ko ka cika majalisi da mayar da martani a kowane lokaci, ko ka cika majalisi da kurari da ikirarin da nuna cewa kai ne wane, ko ka cika majalisi da yi wa wani kamfen, wannan gaskiya baya cikin koyarwar shari'a da za ta iya haifar da ɗa mai ido. Kuma in dai malamai wannan za su yi, to duka abin da ake samu na tashin tashina da rashin tsaro zai ci gaba da dawwama, sai dai ran da Allah subhanahu wataala ya ga dama zai iya ɗaukewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa, kaman yadda Sheikh Usman ya ambata, Allah ya haɗa fiskokinmu da 'yan uwanmu a wannan farfajiya mai albarka. Akwai fiskoki da yawa waɗanda waɗansu ta waya ake ganawa. Yau an haɗu an yi zumunci bisa wannan munasaba na saukan Alƙur'anin waɗannan 'ya'ya namu da kuma auren wani sashi daga cikinsu. Muna roƙon Allah ya sa albarka, Allah ya sa zaɓin Allah ne. Malaminmu, jagorori, shugabanni da muke tare da su a nan, Allah ya ƙara ma rayuwarku da zurriyarku albarka. 'Yan uwa masoya, muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya mana sakamako da gidan aljanna. Kamar yadda malam ya ambata, ayyuka na alkhairi aiki ne da bawa ke girbansa ya amfane shi tun a duniya kafin haɗuwarsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Banda haɗuwa ta alkhairi, ba abin da zai haɗa waɗannan fiskokin a wannan wajen a kuma irin wannan lokaci guda. Mu yi ƙoƙari damammaki da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu mu yi amfani da su. Allah bai shar'anta mana addini ba Sai don yana nufinmu da shiriya da kuma rahama. Wurare da yawa cikin Alkur'ani, idan Allah ya zo ambaton maganan musulunci ko imani, sai ce falala ce ta Allah. Idan da musulunci hanya za ka bi, ƙafa za ka bi, gata ko wani kukkurɗawa za ka bi ka samu musulunci, yana da wahala a familin ku a samu mutum ɗaya da zai samu musulunci. Falala ce ta Allah. To duk lokacin da Allah ya maka wata ni'ima, godiya ma Allah akan ni'iman shine riƙe wannan ni'ima da kyau. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin wannan aure, Allah ya tabbatar da alkhairansa, Allah ya ba su zurriya masu albarka. Malamanmu da suka zo daga jihohi daban-daban, daga waɗansu ƙasashe, muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya, Allah ya saka muku da aljanna. Shi farfeso da ya zama sanadiyar wannan haɗuwa, Allah ya saka maka da gidan aljanna, Allah kuma ya tabbatar da kai akan dugaduganka. Muna roƙon Allah ya sanya alkhairi a wannan haɗuwa, Allah ya gafarta mana, ya ji kanmu da rahama kafin watsewarmu. Kamar yadda doktor ya ambata, gaskiya waje ne da ya kamata a ce baƙin da suka ziyarce mu mun saurari saƙonninsu, ba mu 'yan gida ba, mu kan kullum muna tare. Saboda haka a nan zan tsaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.